Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Anya Ubana Ne. Ba a ɗau tsawon lokaci ba sai ga motar police har guda biyu da kuma jiniyar har da ɗirka ɗirkan karnuka guda uku. Wani dogon saurayi fari kyakkyawa da akalla zai kai shekara 30 ya ƙaraso wajen wannan dattijan. Tsugunnawa yayi a gaban gawar tare da ƙarewa gawar kallo. Harbi ne a gaban goshinsa da kuma cikinsa, babu tantama ya riga ya mutu. Ya taɓa gawar nan. Abin da wannan jami'in ya faɗa kenan. Girgiza kai dattijan nan yayi tare da faɗin, sai dai idan kamun mu zo dan cikin ni da Bashir babu wanda ya taɓa gawan nan. Lukman ya ce, tabbas an taɓa gawan nan, ga alamu na an kwashe kuɗaɗen jikinsa da kuma wayarsa. Miƙewa tsaye yayi yana ƙarewa gabas da yamma da kudu ko ina da arewa kallo. Ce duk wanda ya yi wannan ta'asa ya riga ya daɗe da barin wajen nan, amma insha Allah sai na kama shi. Kallon sauran jami'an yayi, duk suka matso. Wani daga cikin jami'an ya ɗauki hoton, wani kuma ya saka wani abu a hannun shi, ya ɗauki wallet ɗin Alhaji Sammani da ATM card ɗin shi da kuma glasses ɗinsa. Wasu kuma suka ɗauke shi suka saka shi a cikin mota. Aka yi asibiti da shi kamun a binciko danginsa. Voters card ɗin shi da yake cikin wallet ɗin shi ne ya ba su address ɗin gidan shi. Inspector Lukman da kanshi ya tafi gidan Alhaji Sammani. Fakin yayi a ƙofar gidan, ya fito ya ƙwanƙwasa gidan. Mai gadi ya buɗe masa gidan, yana kallon sa from top to bottom da matuƙar mamaki a fuskar sa, ya ce, yallaɓai, in ce dai lafiya? Murmushin gefen baki yayi wanda ya bayyana da tsantsar kyawunsa, ya ce, lafiya, matar gidan zaka min sallama da ita. Mai gadi ya ce, bismillah, shigo ciki sai na ƙarasa na faɗa mata, amma ka tsaya a ƙofar gida. Wannan karan ɗan ɗaure fuska yayi ya ce, ka fara min ison tukun. Baba mai gadi bai ƙara cewa komai ba, yayi hanyar cikin gida. Tare suka fito da Ummin Abdulahad. Mai gadi na tafe tana bin shi a baya, gabanta na wani irin mugun bugawa fat fat fat, duk ta diriri ce. Mai gadi ne ya buɗe gidan ya ce wa Lukman, bismillah, shigo ga hajiyan, tare da matsa masa ya bashi hanya. Ummin Abdulahad na haɗa ido da Lukman, gabanta ya tsananin bugawa, ta tsatsare shi da ido, bakinta na rawa ta ce, yayan labai, lafiya dai? Mu shiga a ciki mama, sai miki bayani. Fashewa ta da kuka mai sauti tana faɗin, sai da na ce ya bi abin nan a hankali amma ya ƙi, gashi sun kashe min shi. Shikenan Asiya, kun zama marayu. Kuka take yi sosai. Jikin Lukman ne yayi sanyi, ya ɗago jajayen idanun shi ya ɗora akan Ummin Abdulahad ya ce, sai dai mu ɗauki dangana, Allah ya yi wa Alhaji Sammani rasuwa. Wani irin gigitaccen ƙara ta saki ta faɗi ƙasa sumamma. Ummi, dan Allah ki bar ni na je gidan Binafa na ganta, tunda na je sau ɗaya ban ƙara zuwa ba fa, kuma ita ma ba zuwa take yi ba, tunda aka kai ta gidan yaya Ashraf ba ta taɓa zuwa ba. Ummi ta kalli Suhaima da ke faman jijjiga Ashraf ƙarami yana kuka ta ce, to yaushe aka yi auren da za ta fara yawo? Ai gwara ta zamanta a gidan mijinta. Turo baki Suhaima ta yi ta ce, to ni dai zan je na ga twin sister na. Ummi ba tare da ta kalle ta ba ta ce, to sai kin dawo, amma kafin ki tashi zan bashi sako ki kai wa anti, tana nufin momin Ashraf. Dadi ne ya kama Suhaima ta ce, yauwa ummina. Kwantar da small Ashraf ta yi akan three-seater dan yayi bacci. Ɗakin ta ta shige tare da rufo ƙofar ta, haye kan gado ta danna layin Abbas, bugu ɗaya ya yanke kiran ya kira ta. Sai da ta saki murmushi sannan ta yi picking call ɗin. Ajiyar zuciya Abbas ya saki ya ce, why Suhaima, why? Dan turo baki ta yi kamar yana kallon ta ta ce, what did I do now? Oh Habibti, baki san ma me kika yi ba? How many times na kira ki kin ki picking call ɗina, kuma kin ki bari na zo gida na ganki. Juya ta yi tana kallon ceiling ta ce, to ka kwantar da hankalinka, yanzu zan shirya zan je gidan twin sister na, mu haɗu a can. Wani ihun daɗi ya saki kamar ya kashe mata dodon kunnenta. Ta cire wayar a kunnenta tana dariya tare da kashe wayar baki ɗaya. Cire kayanta ta yi ta ɗauro towel ta faɗa bayi. Bayan kwana 2 buɗe ido ta yi a hankali da suka mata nauyi, tana bin kowane lungu da saƙon ɗakin da idanu. A hankali ta sauke idanunta akan ƙarin ruwan da ke hannunta. Can kuma komai ya fara dawo mata a ƙwaƙwalwarta. Wani ƙara ta kuma saki mai ƙara, da gudu nurse ta shiga ɗakin. Inspector Lukman na binta a baya. Rirriƙe ta nurse ta yi tana faɗin, calm down madam. Asiya ce ƙanwar Abdulahad ta shigo tana wani irin kuka ta ce, mama ki nutsu, kada ke ma mu rasa ki, please mama ki dawo cikin nutsuwar ki don girman Allah. A hankali ta fara control.
Kanta har ta ɗan samu ta tattara nutsuwarta ta ce, "Shikenan Asiya, sun mai da mu marayu." Asiya ta rungume ta ta ce, "Babu komai mama, Allah na nan, shi kuma baba Allah ya ji kanshi." Aisha ce ta yi sallama ta shigo, hannunta riƙe da basket na abinci, idanun nan nata sun yi luhu-luhu alamun ta ci kuka ta gode Allah. Dama ita Aisha ba gwanar surutu ba ce. A hankali ta aje basket ɗin ta ƙarasa wajen maman nata ta dafa ta, wasu zafafan hawaye suka zubo mata ta ce, "Sannu mama." Rungumo su ta yi a jikinta tana wani irin kuka, dukansu su ma kuka mai tsimare suke. Abdulahad da ke bakin ƙofa ya kasa shigowa domin jikin shi har wani vibrating yake yi, ƙirjin shi yana wani mugun bugawa, gani yake duk sanadiyar shi komai ya faru. Ji yake ya tsani kanshi, mai yasa ma yayi tsawon rai da har ya taimaki Binafa, ita kuma ta yi sanadiyar rushewar duk wani farin cikinsa. Wallahi ko zan rasa raina sai na kwato mana hakkinmu, sai na kai waɗanda suka kai ubana lahira duk ƙarfin ikonsu, ko da kuwa hakan yana nufin mutuwa ta nema. Abdulahad ne ya faɗi hakan ya share wasu zafafan hawaye da suka zubo masa. Inspector Lukman ne ya fito ya ci karo da Abdulahad ya ce, "Yauwa, dama kai nake nema, tun daga ka mu je mota mu ƙara zancen mu." Ƙarar bugun ƙofa suka ji kamar za a jijjige gate ɗin, dama babu mai gadi a gidan. Alhaji Mahmud ne ya fito sanye da doguwar jallabiya kalar sea green ya nufi hanyar gate ya buɗe. Ido biyu suka yi da Inspector Lukman. ID card Inspector ya nuna masa tare da faɗin, "You are under arrest," tare da ciro ankwa ya kama hannun shi ya makala masa. A mugun razana Alhaji Mahmud yake kallon Inspector Lukman ya ce, "Yallaɓai, ban gane ba, me ya faru ne da girma na da kuma mutunci na zaka saka min wannan abin a hannu?" Inspector Lukman ya ce, "Mun kama ka ne bisa tuhumarka akan kashe mahaifin sirikinka na da, wato Abdulahad." Gaban Alhaji Mahmud ne ya buga da ƙarfi dam, ya zaro idanu tare da faɗin, "Ni? Da yaushe?" Inspector ya ce, "Ka riƙe maganganunka domin za su iya zama shaida a kanka, ka bari idan mun je can ka yi bayani." Alhaji Mahmud ya ce, "To bari na yi wa iyalai na magana." Kamin Inspector ya ce wani abu, Mama Suhaila ta fito saboda maganganun sama-sama da take ji. A ruɗe ta ƙarasa wajen ganin hannun mijinta sanye da ankwa, kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Yallaɓai, me mijina ya yi maka ka kama shi?" Alhaji Mahmud ya ce, "Suhaila, ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan dawo ba jimawa. Abinda nake so da ke, ki shiga wajen yayi Shitu ki faɗa masa 'yan sanda sun tafi da ni, amma dan Allah kada ki saka komai a ranki, zan dawo." Wani mahaukacin kukan ta kuma saki tana maimaita salati tana faɗin, "Dan Allah yallaɓai, ka dawo min da mijina, wallahi mijina mutumin kirki ne, bai aikata komai ba." Inspector Lukman bai saurare ta ba, ya tsakiyar Alhaji Mahmud suka fice daga gidan. Da gudu Mama Suhaila ta fita ta yi gidan Honorable Shitu. Ummi ta fito kenan tana riƙe da hannun Mahabub za su fita. Ta ji ana bugun gate kamar za ka karya ƙofar. Mai gadi ne ya fito daga ɗakin shi da gudu ya hanyar gate ɗin domin ya san koma wane ne, tabbas babu lafiya. Buɗe ƙofar yayi, Mama Suhaila ta angaje shi ba tare da ta lura da akwai mutum a wajen ba. Tun kafin ta ƙaraso Ummi ta ƙarasa wajen ta, hankalinta matuƙar tashi. Ta ce, "Lafiya momin yan biyu?" "Sun tafi da shi anti." "Shi kenan, na shiga uku, wannan wani irin masifa ce take tunkaro mu? Allah, wani laifin muka aikata haka?" Da sauri Ummi ta bige mata baki ta ce, "Kul Suhaima, kada gigi cewa ya sa ki sabo, kwantar da hankalinki ki faɗa min me ya faru." Hawaye ne suka ƙara bulbulowa daga idanunta ta ce, "'Yan sanda ne suka tafi da abban Binafa." Ita kanta Ummi gabanta ne ya mugun faɗuwa, amma sai ta danne nata tsoron ta ja hannun Mama Suhaila suka shiga cikin falon, ta zaunar da ita kan kujera ta dafa kafaɗarta ta ce, "Dan Allah ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu abin da zai faru, bari na kira abban Ashraf na faɗa masa." Ta faɗa hakan ne tare da ɗauko wayar da ke cikin jaka ta danna namban mijin nata. Ringin biyu ya ɗaga. Zaune suke su kusan 10 a wani katon hall suna meeting. Kamar an ce ya kalli wayarsa da ke silent ya ga nambar matar shi tana kiran shi, kuma ya faɗa mata za su shiga meeting ba za su fito ba sai ƙarfe 1. Tun da ya ga ta kira ya san wani abu ne mai mahimmanci. Da ɗaga hannu ya yi alamar su bashi minti 1 ya fita daga hall ɗin. Shaida masa abin da ke faruwa ta a gigice yake ce mata, "Gashi nan zuwa yanzu nan." Komawa cikin hall ɗin yayi, bai jima ba ya fito ya shiga mota sai police station. Ko da Honorable Shittu ya je, kai tsaye wajen DPO yayi domin karɓar belin ɗan uwansa, amma sam DPO ya ki, duk da ya san matsayin Honorable Shitu. Nuna masa yayi case ɗin babba ne domin laifin kisan kai ne, alfarma ɗaya kawai zai masa shine zai bar shi ya ga ɗan uwan nashi. Wani kurtu DPO ya kira ya ce masa ya fito da Alhaji Muhammad. Ko da wannan kurtun ya fito da shi duk ya susuce a cikin abin da bai fi awa ɗaya ba. Ba su waje DPO yayi. Honorable Shitu ya kalli.
Kalli ɗan uwan shi ya ce, "Na san ka ƙanina, ko kiyashi wuyan kashewa yake maka balle ɗan adam. Ya aka yi haka ta faru? Mai yasa suka yi zargin ka?" Wasu zafafan hawaye ne suka zubo masa, ya ce, "Yaya, baki shi ke yanka wuya, na ɗaure kaina da kaina ne yaya. Ka tuna Alhaji Sammani ya ce min ba zai taɓa barin maganar kai Binafa kotu ba sai dai idan mutuwa yayi?" Honorable Shiti ya ajiye zuciya tare da faɗin, "Ƙwarai an yi haka, ban manta ba." Alhaji Mahmud ya ce, "Ka tuna na ke ce masa yanzu mutuwa ce kawai za ta sa ka janye kai ƙararta?" Kuma ya ce ƙwarai, ko za ka kashe ni ne. To wannan magana ita ce ta ɗaure an kashe Alhaji Sammani, kuma ni ne first suspect ɗin su saboda wannan magana da na furta. Ashe ɗansa yana laɓe yana jin duk abin da muke cewa. Shine 'yan sanda suka tambaye shi akwai wanda yake zargi da kashe mahaifinsa, ya ce musu ƙwarai akwai. Suka tambaye shi waye, ya ce musu ni ne. Yanzu ni ba kama nin da suka yi ba ne abin da yake ɗaga min hankali. DPO ya tura ɗauko masa Binafa dan ya ce ita ma dole a tsare ta a kuma maka ta a kotu. Honorable Shitu ba ƙaramin ruɗewa yayi ba, hankalin shi yayi ƙololuwar tashi. Shi ba siyasar shi bace abin tashin hankalin shi, duk da ya san idan maganar nan ta fita shikenan sunan shi ya ɓaci. Babban abin tashin hankalin shi yadda za su bullo wa lamarin. Dole ne ma ya miƙe ya binciko ƙwararren lauyan da zai kare su. Ba zai taɓa barin ƙanin shi da kuma 'yar shi su ƙare a magarƙama ba, dole ne ya yi wani abu. Dafa shi Honorable Shitu ya ce, "Kada ka damu ɗan uwana, duk yadda zan yi sai na yi, insha Allah wannan kes ɗin ba zai je ko ina ba." Miƙewa yayi da sauri ya fice saboda hawayen da suke shirin zubo masa, kuma baya so ɗan uwan nasa ya gani. Ashraf zaune a doguwar kujera, Binafa ta yi fulo da cinyar shi kuma ya cusa yatsun shi cikin gashinta yana wasa da shi. Yanzu duk abin da Ashraf ya ce wa Binafa ta yi, yi take, saboda da ta ta'i zai damƙe ta ya fara cukwikuyarta. Yanzu ma hakan ne ta kasance. Bayan ya gama biyan buƙatar shi sun yi wanka, ya ce ta kwantar da kanta akan cinyoyinsa zai yi wasa da gashin kanta. Sallamar da aka kwaɗa a bakin ƙofar ɗakin ne yasa ya tsagaita da abin da yake yi, amsa tare da miƙewa ya buɗe ƙofar ya fita. Mai gadi tsaye ya ɗan rusuna ya gaida shi tare da faɗin 'yan sanda ne suke sallama da shi. Mamaki ne ya bayyana a fuskar shi tare da faɗin, "'Yan sanda kuma? Mu je in gani." Hannu Ashraf ya miƙa ɗaya daga cikin waɗanda shine babban Inspector Lukman, ya ce, "Lafiya dai ko?" ID card ɗin shi ya ciro daga aljihu ya nuna masa don ƙara tabbatarwa, sannan ya ce, "Mun zo tafiya da matarka ne sakamakon fashi da makami da take wa jama'a." Saboda tsananin razana har tagal-tagal yayi zai faɗi. Ya samu ya saisaita kanshi da ƙyar, bakin shi na rawa ya ce, "Ban gane me kuke faɗa ba." Maimaita masa inspector ya ce, "Ga kuma arrest warrant nan," ya miƙa masa. Zufa ce ta keto masa, bakin shi na rawa yake maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Daga jajayen idanun shi ya ce wa inspector, "Dan girman Allah kaman alfarma guda ɗaya, ka bani ko da minti 2 ne daga cikin mintunanka mu tafi a cikin mota ta, sai ku bi mu a baya." Shiru inspector yayi na ɗan wasu mintuna sannan ya ce, "Babu damuwa, mu je." Komawa ɗaki Ashraf yayi, Binafa na kallon shi wata mummunar faɗuwar gaba, bakinta na rawa ta ce, "Me ya faru?" "Ɗauko mayafinki ki zo mu je." Ba musu ta haura, dama ta ɗauko hijab ɗinta, suka fito tare. Tana ganin 'yan sanda ta ji wani fitsari ya ɗaure mata mara, nan take ta fara ganin tara tara. Kamar yadda Ashraf ya nemi alfarma haka aka yi suka tafi station. Alhaji Sambo sigari yake zuƙa yana babbaka wani dariya kamar ragon da aka saka wuƙa a wuya za a yanka shi. "Waye isa ya ja da ni ban kai shi ba? Sai ni nan Sambo, tantirin ɗan iska, na aika mahaifina lahira, na yi wa mahaifiyata fyaɗe, sannan na kashe ta. To uban wane ne ba zan iya kashewa ba a faɗin duniyar nan?" Faisal na gefen shi, shi ma yana zuƙar sigari yana ƙara yi masa kirari. Ɗaukowa Alhaji Sambo yayi ya kalli Faisal ya ce, "Mu je wajen waɗancan 'yan iska." Hanyar inda suka kulle su gardi suka yi kallon su yayi, duk sun jigata. Da haɓar gardi yayi ya ce, "Na aminta da kai, ka ci amana ta. Ka san me yasa ba zan sheƙa ka yanzu ba? So nake ka ga yadda ɗaya bayan ɗaya zan kashe maƙiyana, sannan in kawo Binafa har ita da uwarta har nan in kashe ta a gaban ku, sannan in yi filla filla da namanta in ba karnuka na su ci. Bar na baka wani labari da baka sani ba. Kwata kwata Binafa ba a cikin hayyacinta take min duk fashin da na sa kuke yi min ba, sai da na asirce ta na tsawon shekara 10. Na raine ta, na saka ta a makaranta mai tsada, har university a London ta yi a can ta haɗa digiri ɗinta. Shine yanzu za ta ci amana ta? To wallahi babu wanda ya isa ya tsira daga tarko na, ni nan Sambo ba ni da imani." Ashraf kamar zai haukace yana roƙon DPO ya bashi belin Binafa, amma sami ya ki amincewa. Haka aka ta sakeyar Hassan. Honorable Shitu kai tsaye da ya fito gidan Alhaji Sammani ya tafi. Honorable ya yi mai gani gani ya buɗe masa gate. Abdul Ahad ne ya fito saboda ƙarar motar da ya ji. Idanun shi suka sauka akan Honorable Shitu, murtuke fuska yayi ya ƙaraso wajen shi ya ce, "Lafiya?" Honorable Shitu bai yi mamakin maganar da Abdul Ahad ya yi ba. Tsugunawa Honorable Shitu ya yi, hawaye na tsirara idanunsa, bakin shi na rawa ya ce, "Ka dubi girman Allah Abdul Ahad, ka janye wannan ƙarar da ka kai, wallahi dan uwana bai da hannu a mutuwar mahaifinka. Dan girman Allah Abdul Ahad, ka duba wannan lamarin, wallahi dan uwana ko kiyashi baya iya kashewa." Wani malulin baƙin ciki ne ya tokare wuyan Abdul Ahad, ya kalli Honorable Shitu da jajayen idanunsa ya ce, "Wallahi ba zan janye wannan kes ba, sai dai idan ni ma za ku kashe ni kamar yadda kuka kashe mahaifina." Yana gama faɗin maganar nan ya juya ya yi cikin gida. Honorable Shitu na kuka ya miƙe ya shiga motarsa ya tada ya bar gidan. Washe gari misalin ƙarfe 8:30 motar police suka ɗauki Alhaji Mahmud da Binafa suka yi kotu da su a ƙaƙara ƙaƙa. Wani kes aka fara yi na wani mutumin da ya yi wa 'yarsa fyaɗe 'yar kimanin shekara 8. Bayan an gama ne aka karanto ƙaran Alhaji Mahmud da ya kashe Alhaji Sammani saboda ya rufa wa 'yarsa asiri, saboda ta yi wa Alhaji Sammani fashi kuma har ta raunata shi a ƙafa, da wannan rauni ya tafi lahira. Alƙali ya yi 'yan rubuce-rubuce sannan ya ce, ko waɗanda ake ƙara suna da lauya? Barista Amin ya miƙe ya ɗan risina da kanshi alamar girmamawa ya ce, "Sunana Barista Amin Khalid, ni ne lauyan wanda ake ƙara." Barista Shu'ab ya miƙe shi ma ya risina ya ce, "Sunana Barista Shu'ab Idris, ni ne lauyan mai ƙara." Alƙali ya gyara murya ya ce, "Lauyan mai ƙara, kana da tambayar da zaka wa waɗanda ake tuhuma?" Barista Shu'ab ya ce, "Ƙwarai ya mai girma mai shari'a." Tare da fitowa ya ƙarasa inda Binafa take ya ce, "Malama Binafa, ko za ki faɗa mana cikakken sunanki?" Binafa ta ɗago rinannun idanunta ta kalli barista ta ce a hankali, "Sunana Fatima Mahmud, amma an fi sani na da Binafa." Barista ya maimaita sunan Binafa sannan ya ƙara kallonta ya ce, "Binafa, shin za ki iya yi wa kotu bayanin yadda aka yi kika fara fashi da makami a matsayinki na ɗiya mace mai daraja wacce gidan miji ne gatanta, amma kika ƙare a cikin maza a tsakiyar titi da bindigogi kina wa mutane bayan Allah da suka samo kuɗinsu ta hanyar halas fashi da makami?" Objection my lord, yadda lauya mai ƙara yake mata waɗannan tambayoyin bai dace ba, zai saka ta ji wani iri har ma ta kasa kare kanta. Alƙali ya kalli barista Amin ya ce, ƙorafi bai karɓu ba. Amin ya koma ya zauna, ran shi na mai susa. Barista Shu'ab ya yi wata kalan murmushi ya kalli Binafa ya ce, "Kiwo kotu bayani, tana sauraron ki." Binafa hawaye ne suka zubo mata daga idanunta ta ce, "Na taso hannun wani wanda a da shi na ɗauka mahaifina, shine ya lalata min rayuwa, ya ɗora ni akan wannan hanya na fashi da makami." Barista Shu'ab ya ce, "Ko za ki iya faɗa a kotu wane ne wannan mutumin da ke saka ki fashi da makami?" Kan Binafa na ƙasa ta ce, "Sunan shi Alhaji Sambo." "Ko za ki iya faɗa a kotu inda za ta samu wannan bawan Allah azzalumi da kuka haɗa kai da shi kuna cutar da mutane tare da hallaka rayukan shi?" Still Binafa kanta na ƙasa ta ce, "A gaskiya yanzu kan ban san inda zan same shi ba, amma kuna iya binciken gidansa da ke LGQ layin Zabib number 104." Barista Shu'ab ya ƙara jefa mata tambaya, "Menene dalilin ki na yi wa marigayi Alhaji Sammani fashi har kika nakasa shi a ƙafa?" A hankali Binafa ta ce, "Alhaji Samba ne ya sanar da ni yana ɗauke da miliyan 150, yana so na masa fashin wannan kuɗin." Barista ya kalli Binafa ya ce, "Ko za ki iya faɗa wa kotu adadin mutanen da kika yi wa fashi?" Girgiza kai Binafa ta yi tare da faɗin, "Gaskiya ba zan iya tuna yawan mutanen ba." Barista ya ce, "A ciki nawa kika taɓa kashewa?" Saurin ɗago kanta ta yi ta ce, "Ban taɓa kashe wani ba tun da na fara fashi da makami. Duka gang ɗinmu ma babu wanda ya taɓa kashe wani, sai dai mu yi masa rauni." Barista ya ce, "Saboda asirinki ya tono, Alhaji Sammani ya gane ki, shi yasa ya hana ɗan shi auren ki, ya kuma ce sai ya maka ki a kotu, shi yasa kuka haɗa kai kuka kashe shi." Objection my lord, lauyan mai ƙara yana saka mata magana ne a bakinta wanda kuma hakan bai kamata ba. Wannan karan alƙali kallon barista Aminu ya ce, ƙorafi bai karɓu ba. Binafa ta ce, "Ni da mahaifinmu ba mu taɓa magana akan kashe kowa ba, mahaifina bai taɓa kisa ba." Barista ya juya ya kalli alƙali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, idan aka yi dubi da maganganun Binafa za a gane cewa lallai da sa hannun Alhaji Mahmud a kisan Alhaji Sammani saboda ya kuɓutar da yarsa. Idan kotu za ta bani dama, ina da wani shaida da zai tabbatar da cewa Alhaji Mahmud shi ya kashe Alhaji Sammani, domin lokacin da Alhaji Mahmud yake cewa Alhaji Sammani yanzu mutuwa ce kawai za ta sa ka janye maganar nan, da shi ya ɗauki komi." Alƙali ya kalli barista ya ce, "Kotu tana neman Abdul Ahad domin ya bada shaida." Abdul tasowa ya yi daga inda yake zaune, shi da ƙannensa da mahaifiyarsa duk ya rame. Maman shi ne ta riƙo hannunsa a hankali ta ce, "Kada ka ji tsoro, ka faɗi duk abin da ka ji." Ƙarasawa ya shiga ɗan akwatinsa nan ya tsaya. Barista Shu'ab ya ce, "Malam, ko za ka iya faɗa mana cikakken sunanka da kuma alaƙarka da wanda aka kashe?" Abdul ya ce, "Sunana Abdul Ahad Muhammad Sammani, ni ɗa ne ga wanda aka kashe, wato Alhaji Sammani, ni ne ɗan shi na farko." Barista ya ce, "Shin Abdul Ahad, ko za ka iya faɗa wa kotu Alaƙarka da wannan baiwar Allah? Ya masa nuni da Binafa. Kallon ta yi na sakan 2 ya kau da kai, sannan ya ce, budurwata ce, ranar ɗaurin auren mu aka fasa bikin. Barista ya ce, ko za ka iya faɗa kotu dalilin fasuwar auren naku? Abdulahad ya yi jim, can kuma ya ɗago kai ya kalli Binafa, ya kau da kai da sauri ya dukar da kanshi ya ce, mahaifina ne ya ce ko zan mutu ba zan aure ta ba, ko da kuwa ita ce mace da ta rage a duniyar nan. Barista ya ce, Abdulahad, ka faɗa wa kotu dalilin mahaifinka na ƙin auren ka da Binafa. Abdulahad ya gyara tsayuwarsa ya ɗago da full confidence ya kalli barista ya ce, saboda 'yar fashi ce, ta yi wa babana fashin naira miliyan 150 tare da nakasa shi a kafarsa. Murmushi barista ya ce, da mahaifin ya gane ta shine ya hana ka aurenta. Sai kuma ya ce ba zai bar maganar ba sai ya kai kotu ta bi masa hakkinsa. Shine Binafa da mahaifinta suka ga asirinsu zai tonu sai suka kashe shi. Abdulahad, kotu tana so ka faɗa mata tattaunawar da mahaifinka da kuma mahaifin Binafa da wansa suka yi. Abdul ya kwashe duk yadda suka yi ya faɗa tare da zaro wayar shi cikin aljihu ya miƙa barista ya ce, duk maganganun na yi rikodin ɗin shi. Barista ya karɓa tare da miƙawa alƙali tare da faɗin, ya mai girma mai shari'a, da waɗannan hujjojin nake so kotu ta yi duba da su ta yanke wa Alhaji Mahmud da ‘yarsa hukunci saboda sauran al'umma su tsira. Alƙali ya karɓi ya yi filayin kowa ya ji, sannan ya yi wasu 'yan rubuce-rubuce ya ɗago ya kalli barista Amin ya ce, ko lauyan wanda ake ƙara yana da tambaya da zai yi wa mai bada shaida? Barista Amin ya miƙe tare da rusunawa ya ce, ya mai girma mai shari'a, babu, amma ina so kotu ta adalci ta ɗaga wannan shari'a saboda mu tattaro hujjojinmu da za mu kare kanmu a kotu, domin har yanzu barista bai kawo wani hujja mai ƙarfi da za ta nuna lalle Alhaji Mahmud shine wanda ya kashe Alhaji Sammani ba. Maganar da ya furta bai isa ya zama hujja a kan shi ya yi kisan kai ba, domin haka ina neman kotu mai alfarma ta sake wannan zaman domin mu samo hujjojin da zai wanke Alhaji Mahmud da ‘yarsa. Sannan ina neman wani alfarma, kotu ta bada belin Alhaji Mahmud da ‘yarsa Binafa. Yana kaiwa nan ya ɗan dukar da kanshi alamar girmamawa ya koma ya zauna. Alƙali ya hara wasu 'yan rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya ce, kotu ba za ta bada damar belin Alhaji Mahmud da ‘yarsa ba. Sannan kotu ta ba hukuma ta je ta nemo Alhaji Sambo a duk inda yake. Sannan kotu ta ɗaga wannan zama zuwa 22 ga watan Maris 2016. Ya bubbuga sandansa ya miƙe ya fita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Anya Ubana Ne.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.